Voice of Sadi.
Sadi ce, labarin ƙawar da ta raba ni da saurayina. Na kasance ni da Hauwa aminai ne tun muna 'yan yara. Mun tashi tare, mun yi wasa tare, sannan mun ci abinci tare, hatta kayanmu iri ɗaya ne. Koyaushe ina gidan su Hauwa, idan ko bana gidansu, to ita tana gidanmu. Har kwana tare muke yi, babu wani abu da yake raba mu, hatta makaranta da dukkanin wani inda za mu tare muke zuwa ni da Hauwa. Tun iyayenmu ba su shaida alaƙarmu ba har suka shaida, abin ya girmama har ta kai ga iyayen namu ma sun zamo ƙawayen juna. Komai namu ya kasance guda ɗaya. Ba za ka taɓa cewa mu maƙota ba ne idan har ka gan mu, za ka ɗauka dama 'yan uwan juna ne na jini. Na ɗauki Hauwa da muhimmanci a cikin rayuwana, ina kyautata mata sosai, ina ba ta dukkanin kulawa. Ita ma Hauwa ta ɗauke ni da muhimmancin da na ɗauke ta da shi. Ta ɗauke ni abar ƙauna kuma wadda take nuna wa soyayya da kulawa. Ni da Hauwa mun tashi tun muna yara muna da wani sirri wanda muke iya rufe shi a tsakaninmu. Ko iyayenmu ba komai namu muke faɗa musu ba, domin mun yarda da kanmu. Mun yi firamare tare da Hauwa, mun yi sakandare har izuwa jami'a, yayin da kowannenmu ya samu abin yi muka ci gaba da gudanar da rayuwa cikin kulawa. Bayan mun girma, wata rana Allah ya haɗa ni da wani saurayi mai suna Kabir. Kabir ya kasance kyakkyawa, ɗan gayu, dogo, fari, kyakkyawan saurayin da kowace budurwa take fatan ta kasance tare da shi. Kabir ya iya tsara kalamai da zantuka na hikima da kuma soyayya. Shi ɗin mutum ne mai karamci da kuma kirki. Na fara son Kabir a lokacin da ya zo min da maganar soyayya. Shi mutum ne mai daɗin baki da iya tsara mutum, don haka ya tsara ni, ni kuma na tsaru. Ina matuƙar son Kabir. A hankali a hankali har muka saba da ni da shi. Mun shaƙu sosai. Koyaushe ina ba wa Hauwa labarin Kabir, domin tun ranar da muka haɗu da shi na je gidansu na ba ta labarin yadda muka yi da shi. Hauwa ta yi matuƙar taya ni murna, sannan ta nuna min son da take wa Kabir ita ma kamar yadda nake son shi a matsayina na ƙawarta kuma aminiyarta wadda ta ɗauka a matsayin 'yar uwarta. Ta taya ni murna sosai, don haka duk wani abu tsakanina da Kabir to Hauwa ta san shi. Da ita muke zance, da ita muke waya idan ya kira ni. Haka kuma duk wata shawara a tsakanina da Kabir da Hauwa ake yin ta, don haka babu abin da bata sani ba a cikin alaƙarmu. Koyaushe idan muka yi magana da Kabir nakan faɗa wa Hauwa duk yadda muka yi. Hakan yana matuƙar yi mata daɗi kuma tana nuna mun farin cikinta a fili. Ashe a ƙasan zuciyar Hauwa ba haka abin yake ba, domin ita ma ta faɗa son Kabir a lokacin da bata sani ba. Koyaushe nakan bar su tare, wani zubin su yi shagalin rayuwarsu ba tare da ni ba. Sukan je siyayya tare da shi da Hauwa ba tare da na ji komai a raina ba, domin dukkaninsu na yarda da su kuma na ɗauke su waɗanda ba za su ci amanata ba. Na yarda cewar su ɗin amintattu ne a gurina kamar yadda nake fatan su ma haka suka ɗauke ni. Amma sai na fahimci a duk lokacin da na tafi aiki sukan haɗu da Hauwa da Kabir idan ba na nan. Wannan abin ya fara taɓa min zuciya, sannan na fara jin babu daɗi. Zuciyata ta fara min saƙe-saƙe, amma sai na yi ƙoƙarin kawar da wannan saƙe-saƙen, na kuma ƙara gaskata cewa Hauwa ba za ta ci amanata ba. Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku yi min sharing da comment da kuma like. Wata rana sai Kabir ya kira ni ya ce mini lallai lallai yana son ya gan ni, domin a lokacin mun ɗauki tsawon lokaci ba tare da mun haɗu da shi ba. Gabaki ɗaya na ga ya sauya min mu'amala, sai dai ban damu ba domin ina ji a raina yanayin aiki ne ya sa hakan take faruwa, don haka na yi masa uzuri. Amma sai ya nuna min yana son mu haɗu ne ba a gida ba, don haka muka shirya yadda za mu haɗu. Na tashi na je wajen. Kabir ya zo, sai dai gabaki ɗaya jikinsa a sanyaye babu ƙwari, sannan ya ƙi yarda ya haɗa idanu da ni. Gaba ɗaya yana wani irin yanayi kamar a firgice. Ya ce mini daman so yake ya faɗa min wata magana. Na ce to ya faɗa min, amma kuma ya kamata ya fuskance ni. Kabir ya kasa fuskanta ta, amma dai ya ce min lallai Yana so mu rabu. Hankalina ya matuƙar tashi, na rasa inda zan sa kaina. Mu rabu kuma? Wannan wace irin kalma ce? Shin wani abu ya faru tsakanina da kai da za ka ce mu rabu? Kabir ya ce, babu abin da kika yi min, kuma babu abin da ya sa zan rabu da ke a tare da ke. Wato ina nufin ba wai zan rabu da ke ba ne saboda wani abu da ke kika yi min ko nake ganin ki da shi. Kawai dai rabuwar ce ta zo. Don haka ki yi haƙuri, za mu rabu. Hankalina ya ƙara tashi kuma zuciyata ta ɗugunzuma. Ina ji ina gani Kabir ya tafi ya bar ni. Kuka ya cika zuciya. Na yi matuƙar takaici da nadama da kuma da na sanin sanin Kabir da na yi a duniya, domin ya wulaƙanta ni, ya karya aminci da yardar da na yi masa, ya tozarta ni yayin da na gama bayyana shi a idon duniya da dangi da iyayena akan cewa shi ne mutumin da zan aura. Sai dai ya rabu da ni a sanda ban yi tsammani ba. Kai tsaye na wuce gidan su Hauwa, na ba ta dukkanin labarin abin da ya faru tsakanina da Kabir. Hauwa ta matuƙar jajanta min har da hawayenta, ta yi kuka sosai kuma ta yi nadamar sanin Kabir da muka yi gabaki ɗaya. Ta min jaje da ta min addu'a da fatan alkhairi, Allah ya bani miji na gari wanda ya fi shi, domin ta tabbata zan samu miji wanda ya fi shi. Na ji daɗi da tarin kalamanta kuma na ji ƙwarin gwiwa, don haka na daina kuka, amma zuciyata tana cike da ƙunar abin da Kabir ya aikata min. Ashe ita Hauwa duk wannan abu da take min na ban baki, zuciyarta fal take da farin ciki, domin ta ji a ranta a yanzu ne za ta samu Kabir kamar yadda take fata. Wato dai tuntuni sun ƙulla soyayya ita da Kabir, suna ta soyayya kamar yadda yake yi da Hauwa, inda a ƙarshe ya yanke shawarar Ya ci gaba da zama da Hauwa.
Da Hauwa ya rabu da ni.
Wannan shine abin da ya faru da ni ban sani ba. Koyaushe ina rayuwa ni kaɗai idan bana aiki, ina tuna abin da Kabir ya aikata min. Wata rana na je gidan abinci, ina zaune na kasa cin abincin, sai na ji waɗansu 'yan mata da ke zaune a gaban teburina suna raɗa a junansu cewa Kabir ya daina son waccan yarinyar, yanzu ƙawarta Hauwa yake soyayya da ita. A kunnena na ji wannan maganar, sai na ji zuciyata ta karaya, sannan na fara tuno abubuwan da suka dinga faruwa tsakanin Kabir da kuma Hauwa a kan idona da kuma bayan idona, da yadda suke fita tare ba tare da sanina ba. Don haka zuciyata ta raya min tabbas wannan abin shi ne ya faru. Na wuce gidan su Hauwa kai tsaye domin na yi mata tambaya akan shin da gaske ne tana tare da Kabir. Lokacin da na same ta sai ta diririce ta kasa bani amsa, amma da na matsa mata da tambaya sai ta kama kukan ƙarya tana faɗa min ai wallahi ba laifinta ba ne, laifin Kabir ne, kuma ko menene shi ya tsara, domin ya sa ta fara son shi duk da cewar aminiyar tata wato ni ina son shi kenan. Amma ban ji daɗin kalamanta ba, sannan na lura da cewa Kabir shi ya yi wasa da zukatanmu, ya dinga gwara da kanmu yayin da mu dukkanmu ba mu fahimta ba. Hauwa ta biye wa kyan Kabir da kuma son zuciya, ta ci amanata, ta yaudare ni, ta zaɓi ta rayu da Kabir domin ta bar ni. Shi kuma Kabir ya bar ni ya kuma bar Hauwa a lokacin da dukkaninmu ba mu yi tsammani ba. A zatonta idan ya rabu da ni to ita zai aure ta. Ta yarda ta yi min wannan cin amanar. Amma Kabir bayan ya rabu da ni ya yi duk hanyar da zai bi domin ganin ya wulaƙanta rayuwar Hauwa, sai dai bai samu nasara akan hakan ba. Don haka ya yanke shawarar ita ma ya tafi ya bar ta. Ya yaudare ta, a yanzu tana cikin irin baƙin cikin da ni ma nake ciki. Ni da aminiyata duk mun kasance a cikin ruɗani da tashin hankali a bisa yaudarar wani ɗa namiji guda ɗaya. Ni da Hauwa mun sasanta junanmu, mun kuma yi wa juna alƙawarin hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Sai dai a yadda aminci yake a wannan lokaci, amincinmu ba zai dawo kamar da ba, domin koyaushe ina jin kowa zai iya cin amanata kuma zai iya yaudarata, kamar yadda Hauwa da Kabir suka ci amanata. Amma dai a ƙarshe mun dawo daidai ni da Hauwa, mun ci gaba da mu'amala kamar yadda muka saba, sai dai ba kowane abu nake gaya mata kamar da ba. A yanzu sirrina sirrina ne, ni kaɗai nake rufe kayana.